A Najeriya yanzu haka hankali ya karkata ga wa'adin mulki na biyu na shugaba Muhammadu Buhari. Jiya ne dai hukumar zaɓen ƙasar INEC ta bayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen da aka yi a makon jiya. Miliyoyin mutanen da suka zaɓe shi da ma waɗanda ba su zaɓe shi ba na fatan ganin ya ƙara mai da hankali kan wasu muhimman batutuwa irin su tabbatar da tsaro da kuma farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar. Wakilinmu Isa Khalid ya zagaya kasuwar Dawanau a Kano don jin irin abubuwan da 'yan kasuwar ke son shugaba Buhari ya yi musu.
Wannan dai ita ce kasuwar Dawanau da ke birnin Kano. Kuma birnin Kano na ɗaya daga cikin wuraren da shugaba Muhammadu Buhari yake da ɗimbin magoya baya. Sannan wannan kasuwa ita ce kasuwar kayayyakin abinci da kuma hatsi mafi girma a Najeriya, watakila ma a nahiyar Afirka. Yayin da aka sake zaɓen shugaba Muhammadu Buhari, mutane a wannan kasuwa, 'yan kasuwa da masu sayen kayayyaki, ɗaya daga cikin batutuwa da suke tattaunawa shine sake zaɓen shugaba Muhammadu Buhari da aka yi. A lokacin da ya shekara 4 na wa'adinsa na farko dai, shugaba Buhari ya fuskanci suka saboda matuƙar jinkiri da ake zargin yana yi wajen ɗaukar matakai, musamman yadda ya tafi da harkar tattalin arziki. Mutane suna kukan talauci da tsadar kayayyaki da kuma rashin ayyukan yi. To yanzu da aka sake zaɓensa, mutane da dama musamman 'yan kasuwa da kuma talakawa suna bayyana fatan cewa zai ƙara yin hoɓɓasa domin kyautata harkar tattalin arziki.
Alhamdulillah, shekaru 4 da suka wuce kam gaskiya tsakani da Allah mun samu matsaloli na kasuwanci da na kasu. Amma a yanzu mun tabbatar insha Allahu zai taimake mu mu 'yan kasuwa ƙanana da manyan, sakamakon zama da aka yi da jagororinmu na 'yan kasuwa cewa lalle lalle za a duba mu 'yan kasuwa, musamman mu da muke a arewacin Najeriya, Kano ma.
Muna fatan mai girma zababben shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari zai waiwayi 'yan kasuwa fiye da waiwayen da ya musu a baya. Saboda kaga a baya mu 'yan kasuwa mun dan samu dan abubuwa na ci gaba sosai. To amma yanzu muna da buƙatar ci gaban da ya fi wanda muka samu a baya. Musamman ƙananan 'yan kasuwa suna da buƙatar a taimake su ta hanyar da abin da ya shafi tallafin jari ko taimaka musu da yadda za su haɓaka kasuwancinsu.
Galibin magoya bayan shugaba Muhammadu Buhari dai talakawa ne, kuma a wa'adinsa na farko mutane da dama na cewa su ne matsalar tattalin arzikin tafi shafa. Don haka yanzu da suka sake zaɓensa suna fatan zai inganta rayuwarsu ta yadda za su ƙara jin daɗi kuma su ga alfanun sake zaɓen nasa. To amma ko baya ga matsalar tattalin arziki, akwai kuma matsalar tsaro da har yanzu ake fuskanta a wasu yankuna na ƙasar, kamar rikicin Boko Haram, duk da cewa ana batun yayi sauƙi, amma har yanzu ƙungiyar bata ƙare gaba ɗaya ba. Akwai kuma batun arewa maso yamma, musamman jihar Zamfara, inda ake fuskantar matsalar 'yan bindiga. Haka zalika ga yawan rikice-rikice tsakanin manoma da makiyaya. Don haka akwai ɗimbin matsaloli da shugaba Muhammadu Buhari zai ci gaba da fuskanta a sha'anin mulkinsa. To amma bisa dukkan alamu babban ƙalubale na yanzu shine yadda 'yan adawa suka yi watsi da sakamakon zaɓen, suna kalubalantarsa kuma suke batun cewa za su tafi kotu. Don haka shugaba Muhammadu Buhari yana da jan aiki a gabansa. Ishaq Khalid, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce dubban 'yan gudun hijira da suka tserewa rikicin Boko Haram sun koma Najeriya daga Kamaru. Majalisar ta ce mutanen suna matuƙar buƙatar agaji. Ƙungiyar Medecins Sans Frontières ta ce an tilasta musu komawa gida ne. A watan jiya, Majalisar Ɗinkin Duniyar ta soki lamirin Kamarun bayan ta tisa ƙeyar mutane 9,000 zuwa garin Rann na jihar Borno bayan ta ƙi basu mafaka. An bayyana shugaba Macky Sall na Senegal a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a ranar Lahadi. Ya samu kashi 58 ne cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. Sakamakon ya na nufin babu buƙatar aje zagaye na biyu. Sai dai 'yan takarar adawa sun yi watsi da sakamakon, suna masu cewar a nasu lissafin ya kamata a je zagaye na biyun. An tashi baran-baran a taron Hanoi tsakanin Donald Trump da shugaba Kim Jong-un na Koriya ta Arewa. Koriya ta Arewar ta ce ta yi wa Amurka ta yin lalata wata muhimmiyar tashar ta nukiliya, amma sai Amurkar ta soke wani ɓangare na takunkumin da ta saka mata. Sai dai shugaba Trump ya ce Koriya ta Arewar ta nemi a soke dukan takunkumin ne.
Botswana dai ta yi fice wajen kasancewa ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka da giwaye ke samun kariya. Sai dai kuma wani rahoton ƙungiyar kare namun daji ta duniya ya ce ƙasar na fama da mummunar matsalar farautar giwayen. BBC ta ga rahoton kuma ta yi ƙoƙarin tabbatar da shi, inda har ta gano ƙwararan shaidun da ke nuna cewa ana farautar giwayen a kusa da yankin Okavango Delta, wanda ya yi suna a duniya. Wasu hotunan za su iya tayar muku da hankali. Ga dai rahoton Jabir Mustapha Sambo.
Botswana na da kashi 1 cikin 3 na giwayen da suka rage a Afirka. 130,000 ke gararan ba a cikin daji. To amma wani sabon rahoto ya yi gargaɗin cewa suna da matsala. Mike Chase masanin kimiyya ne wanda ya gudanar da wani bincike ta sararin samaniya. A binciken nasa arewacin Botswana ya ga wani abun da ya tayar masa da hankali, gawarwakin giwa.
To a wannan yankin wuri ne da ya ƙaurin suna na haramtacciyar farauta. A cikin murabba'in kilomita 1000 an yi farautar giwaye 88.
To amma ya ce gwamnati ta yi watsi da gargaɗinsa, don haka ya fito fili ya bayyana. Martanin ya bayyana abun da ya lura da shi a matsayin ƙarya, aka kuma janye lasisinsa. A lokacin da aka gudanar da binciken wannan sashen na Botswana, sun gano gawawwakin giwaye da yawan gaske tattare da shaidar kururu ta farautar su. Mun zo nan ne ta helikwafta domin tantance sakamakon binciken.
A cikin watan Satumba ina nan wurin watanni 4 daga bisani, kuma a wannan lokacin wannan gawar sabuwa ce ta 'yan kwanaki kawai. Za ka iya ganin hujjar zahiri ta farautar ta haramun. Namijin giwar na da ransa a lokacin da suka datse hauren nasa.
A cikin kwanaki 2 mun ga gawawwaki fiye da 60. Rahoton ƙarshen da gwamnati bata fitar ba ya yi bayani kan sababbin gawarwakin, yana mai bayyana lamarin da cewar wani gagarumin kisan giwa ne ba a kan ƙa'ida ba. Ƙwararru tara na ƙasa da ƙasa ne suka nazarci sakamakon binciken. To amma har yanzu gwamnati na da ja game da alƙaluman.
Nobody can deny that elephants are being killed.
Babu wanda ya musanta cewar ana kashe giwaye a Botswana, kamar kuma yadda babu wanda zai musanta cewar akwai haramtacciyar farauta a wani wurin a wannan nahiya. To amma muna musanta cewar an kashe giwaye 87 a kusa da gandun dajin da ke arewacin Botswana, saboda mun je can kuma ba mu ga gawarwaki 87 ba.
Waɗannan alƙaluma ƙananan ne idan aka kwatanta da yawan giwayen Botswana. To amma a halin yanzu wasu ƙwararrun masu kula da gandun daji sun yi amannar cewa akwai buƙatar yaƙar wannan lamarin a tare.
I think the government is
Ina jin gwamnati na ɓoye lamarin ne zuwa wani lokaci. Yanzu kuma da yake ya fito fili, mun farga da irin girman matsalar. Waɗannan manyan masu yin farautar ba kan ƙa'ida ba, a zahiri sun shiga sosai fiye da yadda muka tsammata.
Gwamnati na da ƙarfin ɗaukar mataki, to amma batun farautar da ba ta kan ƙa'ida ba ya shiga tsakiyar wata takaddamar jigajigan siyasa biyu, sabon shugaban ƙasa da kuma wanda ya gabace shi, abin da ya hana yin maganar batun.